Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta Najeriya (ASUU) ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta biya buƙatunta na inganta walwalar malaman jami'a. ASUU ta yi gargaɗin cewa rashin cika waɗannan buƙatun ka iya sanyawa ta tsunduma cikin yajin aiki nan da makonni 2. Shugabar ASUU ta shiyyar Calabar, Mrs. Happiness Odok, ta bayyana hakan ne yayin ganawa da manema labarai a Jami'ar Jihar Abia (ABSU) a ranar Juma'a. Ta nuna cewa cika waɗannan buƙatu na da matuƙar muhimmanci domin hana afkawa yajin aikin gama-gari a faɗin ƙasar nan. Happiness Odok ta nuna gazawar gwamnatin tarayya wajen cika yarjejeniyar da ta cimmawa da ƙungiyar a shekara ta 2009. Ta ce hakan ya sanya albashin malaman jami'a bai sauya ba cikin shekara 15 da suka gabata. Ta kuma buƙaci wakilan tattaunawar su gaggauta samar da mafita kan kuɗaɗen ceto jami'o'in gwamnati, biyan kuɗaɗen alawus, albashin da aka riƙe, yawan haraji da musgunawa mambobin ASUU. 'Yan sanda a jihar Edo sun cafke wani da ake zargi da kashe wata ɗaliba a jami'ar Benin City da ke jihar Edo. Ɗalibar mai suna Glory, 'yar shekara 22 da ba ta jima da kammala karatun digiri ba a jami'ar, ta yi ɓatan dabo ne tun a ranar 13 ga watan Yuni, bayan da ta tafi makaranta don miƙa kwafin daftarin binciken da ta kammala a matsayin ɗaliba da ta kammala karatun digiri a jami'a. Yayin ganawarsa da 'yan jaridu, kwamishinan 'yan sanda Funsho Adeboye ya tabbatar da cewa sun cafke wanda ake zargi a birnin Asaba na jihar Delta. An dai cafke wanda ake zargi kwanaki 15 bayan kashe ɗalibar, sai dai kwamishinan 'yan sandan bai bayyana sunan wanda ake zargin ba, amma dai ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike. Kwamishinan ya ce wanda ake zargin ya tabbatarwa da 'yan sanda cewa ya kashe 'yan mata aƙalla bakwai. Ana dai zargin ɗalibar sai da aka ci zarafinta kafin daga bisani aka kashe ta a ƙauyen Iyowa a ranar 13 ga watan Yuli, kafin daga bisani aka jefar da gawarta a gefen gidan mahaifiyarta. A nan kuma wata tirela ɗauke da dabbobi wacce ta taso daga garin Wudil ta faɗi a shataletalen gadar Muhammad Buhari da ke unguwar Hotoro a jihar Kano. Ɗaya daga cikin fasinjojin tirelar, Hashim Rabi'u Tamburawa, ya tabbatarwa Aminiya cewa har yanzu ba su da masaniyar abin da ya sanadiyyar faɗuwar motar. Hashim ya shaidawa majiyarmu cewa babbar motar ta taso ne daga Wudil, inda suka nufi Enugu da Abia da ke kudancin Najeriya. Ya ce bayan zuwan su kan gadar sai dai suka ji motar ta yi ƙara inda ta kife da dukkan kayan da ta ɗebo, wanda ya haɗa da shanu, tumaki, albasa da sauran kayayyaki da fasinjoji masu yawa. Wannan ya ƙara da cewa ba su da masaniyar abin da ya jefar da motar, sai dai suna tunanin ko birkin motar ne ya ba wa direban matsala. Tuni jami'an 'yan sanda da ke kusa da wurin da abin ya faru suka kai ɗauki, da aka garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibitin Sasunusi da ke unguwar ta Hotoro domin samun kulawa.